A masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har yau kamar kullum kuna tare da masoya Annabi social media, wacce kuka fi sani da mass media ta masoya manzon Allah. Kai tsaye muna gurin taron addu'a ta cika shekarar ɗan uwa Sayyidi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, shekara 10 ga komawa ga rahamar Ubangiji, inda muke tare da Sayyidi. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
A kai tsaye za mu so ka gabatar mana da kanka a taƙaice.
To, suna na Rabi Hassan Fidaka Nafsi kuma Ambato. Ɗaya daga cikin masoya manzo Allah wanda muke kula da ɓangaren Ambato Foundation a cikin wannan matafiya ta soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A cikin rayuwar murgayi Sayyidi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, me kake yawan tunawa?
Wato kamar ka tambayi mutum ne ka ce yaya girman duniyar nan yake. Gaskiya daga ɗaya daga cikin abin da nake tunawa irin yadda ya wusuli cikin lamarin Annabi Akwai wata rana, wannan kamar zan faɗa kawai, wata rana yanayin na rayuwa sun ɗan samu saɓani da wani abokinsa, sai ke ce masa, sai ke cewa aka zo aka ce wani ku zo ku aka kaza kaza, suke cewa to ku rabu da shi, ne da nake da manzon Allah kaza kaza kaza, me ya dame ni?
sallallahu alaihi.
Kawai sai ci gaba da kasida ya tafiya sa. To wannan abin gaskiya na kan tuna shi yadda ya fana'i a cikin lamarin Annabi. Fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu sani irin yadda ya tafi a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ko muna fatan Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya haɗa shi da muradinsa insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Mun gode.
Mun gode.
Allah ya saka da
Allah ya saka da alheri.